Abin da nake so da ke, kina ji na da kyau?
Ina jin ka baba.
Yawace yawacen nan naki ba shi da amfani a gurinki ke kanki, ni kuma ba na jin daɗinsa. Saboda yau kin tafi can kin wuni, gobe kin tafi can kin kwana, jibi kin tafi can kin kwana, wannan ba mutuncinki ba ne. Mutuncin ya mace shine in ta kai kamar munzalin yanda kike, ta yi aure, ta zauna a gidan mijinta, mijinta ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ta samu lada na aure, ya tufatas da ita. Ke ma fa kar ki manta haifarki akai. Ke kuma ba kya so ki yi aure, ke ma ki raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ya kamata a ce kin zama mai nutsuwa yanzu, ba sai ana zagin ki ko ana dukan ki ba. To na baki ɗan ƙanƙanin lokaci ba mai yawa ba. A cikin dukkan samarinki da kike tunanin kina tsayawa ko kuke yin magana da su, to ki fitar da wanda kike so. Na baki zaɓi, ki fidda wanda kike so, ki faɗa masa ya turo mu zo a yi magana baki da baki da iyayensa a san yadda za a yi. Idan kuma haka ta gagara, Allah zan nemo kowaye wanda nake ganin ya dace in haɗa ku da shi aure. Kin ga ban ƙware ki ba tun da na baki dama kin wurgar da dama. Wannan shine.
To shi kenan baba, duk abin da ka ce in yi ai shi zan yi, mu umarnin ku muke bi.
Ina ne suka sako ni a gaba kwanaki wanda ta kai lalle lalle ta takura min sai na sake ta.
Na.
Cin mutuncin yau daban na safe daban idan zan fita. To na ga abin da ya kai makura har na sake ta saki ɗaya. To saki ɗayan da na yi mata sai ta nuna cewa gaskiya sai na sake ta saki uku. To, sheɗan dai bai ci ƙarfin zuciyata ba a ɗayan da aka tafi. To yanzu ta dawo tana biyo ni gurin aiki da gida tana cewa sai na mai da ita. To shine na ga ya kamata in zo wajenka in ji shawara daga gare ka.
To da farko dai ina yaba maka. Da Allah ya sa shi ɗan bai ci kariminka a zuciyarka kai mata saki uku ba. Domin saki uku a lokaci ɗaya saki ne na bid'a. Sakin nan ƙwaya ɗaya idan hali ya kama shine saki na sunna. A sha'anin aure sai in ta kai ta kawo ya zama la mahalata lalle sai an yi sakin sannan za a samu matsala. To in za a yi a yi ɗaya, kada a yi ukun ɗin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abu gabil halali ila Allah at-talaq. Halak ne a yi saki ɗaya, amma abinda Allah Ubangiji yake ki a cikin abin da ya halatta shine saki. Saka shi kansa saki ɗayan sai in an kai ruwa rana ya zama babu makawa sai an saki, to sai a yi ƙwaya ɗaya. Sannan kuma ai bata gama idda ba ko?
A bata idda ba.
To tunda bata gama idda ba, ka iya zuwa ka mai da ita. Hujja ta anan shine sulhu ala ayyi halin inda za a yi shi to yafi. Saboda ka kai sulhu ka mai da matarka yafi. Sai ka kudurta a zuciyarka ka mai da ita, ko da mutum ɗaya sai ka samu sai zame maka shaida.
Wato kin gani zan yi tafiya domin ni ba idan kwakwala ne da ni ba wanda zan kallo gaba in kalli baya, in kalli gaba in kalli baya ba. Abinda nake so da ke wannan dan banzan yaron baran mutunci, kar ki ci gaba da bashi ƙofa, kar ku bashi ƙofa ya zo ya ci gaba da hurewa yarinyar nan kun. Saboda idan kun ci gaba da bashi ƙofa zai zo ya ci gaba da lalata ta, kuma ta raja'a da shi ta ji ba ta son kowa. Kuma maganar da nake so in faɗa, yaron nan fa ba fa cikakkiyar lafiya ne da shi ba, ba shi da mutunci, lalata mata yake.
To ni mai gida me nawa a ciki? Ni fa ina yin iyakacin bakin ƙoƙari na. Kuma sai ka riƙa ɗaukar laifi ko da yaushe kana ɗora mun?
Ni dai abin da nake faɗa miki, ki kiyaye, sai ki ce to, ba wai ki musu ba.
Amma ina iya bakin ƙoƙari na, sai dai kawai ka ce in ƙara akan abin da nake yi.
To ƙara akan abin da kike yi.
Yawwa, shikenan kuwa magana.
Domin shi mai kashe ai maki faɗa ne.
To laifina ne na kuma ɗauka, a yi haƙuri.
To na gode, ni na tafi, sai na dawo.
Shikenan. To ba damuwa.
Abokina, na gajiya.
Assalamu alaikum. Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya kwana biyu.
Lafiya lau wallahi, ya ƙoƙari.
Ka koya ka bace gaba ki ɗaya.
To ya za a yi? Wato abin da ya kani gurin ka san dai irin abubuwan da suka faru a gidana da kitabun mura diddide ya kai har na sai ta matata.
Eh.
To yanzu ta kai ta kawo ta dame ni sai na mai da ita, har na je wajen malam ya bani shawarar mai da ita. Saboda haka yanzu na yanke hukuncin zan mai da ita. Shi yasa na zo wajen ka ka zame min shaida.
Gaskiya ne na ji daɗin abin da ka yi. Gaskiya na ji daɗi. Dama ina jin labari ana faɗa min ana cewa ka yi haka ne don ka gwada ta, ka hora ta.
Kwarai kuwa.
Kaga da ta je gidan ta ga yanzu ba daɗi, kaga ai ta yi hankali.
Dama ban da abin su ai duk lalacewa gidan miji ya fi gidan iyayenki. Wannan fa kuma ke zaki.
Gaskiya ne.
Can fa sai abin da aka yi aka baki.
Wallahi.
Wallahi.
Hakan da kai ka kyauta.
To na gode.
Yawa, ya yi kyau.
Yawa.
Yawa.
Abin da ke faruwa, na zo gidanku sai na tura yaro na ce min sallama da ke. To shine wata mata ta fito, ni ban san ta ba ma. Shine ta ce dan Allah dan Annabi kada in sake zuwa inda kike. To kin ga akwai damuwa in zo in shiga tsakaninki da iyayenki. Kawai tunda wannan abin akwai matsala, in dai kina buƙatar ganina to ki kira ni a waya sai ki gaya min inda kike, ko kuma na gaya miki inda nake sai mu dinga haɗuwa. Amma ba zan sake zuwa gidanku ba.
Haka aka yi? To dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Insha Allah wannan ba damuwa ba ne, za mu dinga haɗuwa wani wurin.
Babu damuwa. In Allah ya da in kina da buƙatar ganina sai ki kira ni a waya. Sai ko in gaya miki inda nake ko ki gaya min inda kike.
Insha Allah wannan ba damuwa ba ne.
Kina ji na Aisha? Kin san na ga jiya na ga yau. Abin da nake so in faɗa miki, ki buɗe kunnen ki ki ji. Wallahi ki fita daga cikin harkokin mazan yanzu. Domin mazan yanzu babu gaskiya a cikin cikinsu kuma babu amana. Saboda haka abin da zan gaya miki, ki fita daga harkar su. Dan mazan yanzu da ke duniyan nan ɗai-ɗai ne masu gaskiya. Amma idan kunne ya ji, to jiki ya tsira.
Insha Allahu na ji kalamanki kuma zan yi amfani da su 100%.
Shikenan.
Ni zan tafi.
To shikenan, ki gaida gida. Na gode.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gaji. Hajiya ku tana ciki?
Eh, yanzu ma daga wajen ta na.
To shikenan, nagode, bari in shiga. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ashe kuna ciki.
Manyan ƙasa.
Ina yini?
Lafiya Ba gajiya.
Gajiya.
Yau a gidan nan?
Ya aiki? Wallahi kuwa.
To shigo daga ciki.
A wani irin shiga, ni da na shigo ne kawai in yi jaje in wuce.
Allah sarki. Wallahi haka abu kuma ya faru.
Ya muka ji da abin da ya faru.
Sai dai ki bari kawai. Wannan al'amari in Allah ya riga ya rubuta zai faru sai ya faru.
Haka ne wallahi.
Saboda haka kawai sai dai mu ta addu'a. Unguwa gaba ɗaya ta ɗau magana kwatsam ba daɗi. Kunne gaba ɗaya in kika je kika za ki wuce magana kenan da take fita.
Kin ga abin ne zamani ya lalace. Su 'yan matan su yi ɗinki gashi nan dai. Su kuma samarin dama amfani suke da wannan damar su samu su riƙa ɓata 'ya'yan mutane. Yanzu ina amfanin wannan rayuwa?
Ai fa jiki duka a waje. Duk surar jikin mutum a waje, to dan Allah me ma ba zai faru ba.
Abu bai yi daɗi ba dai. Wallahi abu bai yi daɗi ba. Allah dai ya kyauta.
To amin dan nabiyar rahmati, amin, na gode.
Allah ya kiyaye gaba. Kai, ban ji daɗi ba wallahi. Zan wuce na ce bari dan in shigo in jajanta mana.
Allah sarki, ai ko na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ba komai wallahi, zan tafi.
To shikenan. Ku je dan taka yiki.
Shikenan, sai an jima. To shikenan.
Maryam, ni zan fita.
Ina ruwana da fitanka?
Wai Maryam, me yasa ko da yaushe sai ki dinga gaya min wasu mugayen kalamai daga cikin bakin ki kamar ba ni ne wajen auren ki ba?
Saboda baka min kyale-kyalen duniya. Kuma baka gyara min ɗakina yadda ya kamata. Kana kallon ƙawayena, kowace ni ji ɗakinta ya fi nawa. Kuma kowace na kalle jikinta ya fi nawa. Saboda haka ba abin da ya dame ni da fitarka.
Shi ne yasa duk magana da ke ga dama a bakin ki sai ki fito ki gaya min. To shikenan, ni zan fita.
Can ta shafe ka kai kaɗai, bata shafe ni ba. In ka tafi kar Allah ya sa ka dawo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya na ganki da jaka?
Lafiya ƙalau wallahi. Wani labarin sai dai mun zauna.
Ka ga matan aure ta dawo gidansu da jaka, to da magana.
Gaskiya ne, zuwan naka shi ke tabbatar min da cikar hankalinka wanda na tabbatar kana da shi. To, shirin kanka ne, Maryam ba ta son zaman auren nan, ba ta son ta zauna zaman aure ba tare kuma da wata hujja ƙwaƙƙwara wacce take bayyana cutar ta ake a gidan auren ba. A mu da kanmu iyayen Maryam mun tabbatar da kai ɗin nan ka riƙe yarinyar nan hannu biyu biyu. Mu kuma da muka haife ta mun gina ta akan tarbiyya. Dukkanin irin abin da ake sha'awa a bawa yaro na tarbiyya, insha Allahu mun ba Maryam. Kuma da ta zo gidanka nan ma ba mu ƙyale ba. Muna biyar ta da nasiha da jan kunne yadda za a yi ta zauna da kai lafiya a cikin gidanka. To amma Maryam ta sa ƙafa ta yi watsi da wannan tsari. To abin da ya sa ka gaban dawo maka da ita ba sai da ka zo, na ɗan zuba mata ido ne ta ɗan ji me ake ji a cikin duniyar. Wani karatun ba sai an karanta mutum shi a cikin takarda ba. A rayuwarsa ta duniya yake tsintarsa. Saboda ka zamanta a cikin gidana a yanzu wata sabuwar makaranta, wani sabon ilimi nake so zan koya mata ta ji a jikinta. Idan kana da martaba da kima a wajenta za ta gani. In baka da martaba da kima a wajenta za ta gani. Wannan shine dalili. Sannan kuma kai da kanka ina sake jan hankalinka ka fahimci cewa shi aure gaba ɗayansa ibada ne. Idan ba za a tarar da ɓacin rai a cikin aure ba, to ba a ci ribarsa ba. Haka aka kafa shi. Wannan ɗan ɓacin ran da za a samu na zaman auren shi ne ike bayarwa da taraki, mutum ya samu taraki a wajen ubangijinsa. Shi yake bayarwa da dama mutum ya samu wani arzikin a duniya wanda bai riska ba. Wanda yake da aure yake zaune a cikin mutane, darajarsa ta wuce wanda yake cikin daji yake bautar Allah. Eh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kin zo neman wani ne?
Wurinka na zo.
Lafiya dai ko?
Lafiya ce ta kawo haka. Da Allah idan ba za ka damu ba, da Allah ina so za ka aure ni? Eh mana.
Gaskiya kin fi ƙarfi na, baiwar Allah. Ba kya ganin sana'ar da nake gadi fa nake.
To in ban da abinka, ake auren ma ɗan caca, barantana kai da kake da sana'arka ta gadi. Wata rana sai ka gani ka zama ɗan gwata ɗin nan.
Ai shi sana'a Allah ya sa maka albarka shi ne.
To shikenan, na gode. Ya sunanki?
Suna na Sabuwa.
Na gode. Na gode.
To shikenan.
Yawwa. Sai mun yi magana.
Sai an jima.
Dama zan je anguwa ne na ce bara na zo na faɗa maka saboda gidan ba kowa.
Za ki tambaya ugu. Ba ubanki ne ba mijinki. Wanda za ki tambaya unguwa ga can kin tafi kin bar shi. Saboda kin kafircewa abin da yake miki ranki baya so. Saboda kin kafircewa san ki zauna zaman gidan aure. Shine yanzu hanya za ki bi gidan bako, za ki kama hanya ki tafi wajen sa rana ko? Kina son ki lalata naki auren. Amma kuma ke gashi za ki je sa ranar auren wata ita ta zauna da mijinta, ke kuma za ki lalata ki. To Maryam, wallahi bari in gaya miki. Wannan hanyar da kika biyo ba mai kulle miki. Kuma ni ba za ki iya zama da ni ba. Wallahi ba za ki iya zama da ni ba. Ba ki da sutura sai gidan mijinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace suturarta a duniya guda biyu ce. Ɗakin mijinta shine suturarta. In ta bashi ta tsiraita kowace ce. Sai kabarinta. A duniya ba ki da inda za ki ji asirin ki rufe sauran. Ko zaton ki in kin zauna a gidana kin fi ƙarfi na, kin fita yawon banza daɗi za ki ji. Wanda suke zuwa yawon banza daɗi suke ji. Idan wani tashin hankali ne ko talauci kike samu a gidan mijinki, ai gado ne. Gado ne. Yanzu me kike so miki?
Kawai fa dama dan na ga gidan ba kowa ne, ni kuma bana jin daɗin zama ni kaɗai a gidan, shi yasa fa na tambaye ka ma, da sai dai ka zo ka iske ba.
In za ki koma gida ki zauna, ki koma ki zauna. In za ki fita sa rana ki zo ki tafi sa rana, babu ruwan.
Malam, ka je inda muka yi da wannan yarinya.
So Maryam, abin da Bahaushe yake cewa ka haifi mutum ne amma baka haifi halinsa ba. Maryam ko kaɗan ba ta ɗauko irin halin uwarta ba. Duk da cewa ke ba ki zauna da uwarta ba. Amma uwarta mutum ne kirki ce.
Ba sawa ba ɗaukewa. To amma kin ga Maryam ita inda ta ɗauko. Take-takenta da zuban mun da mutuncin gidan nan nawa. Ba abin da mijinta ya rage mata abin da kika sani. Amma haka kuran ta fitsare kafarta wai ba za ta zauna a cikin gidansa. Amma abin da nake so mu ɗauki wani mataki a kanta. Ana ji a wannan gwiwa ce zaki ce mana ai addu'a da so da shirin da nake zan ɗauki wani mataki a kanta. Kamata yake ce a ƙara yi mata addu'a a kanta. To ki shaida ce kenan. Amma akan wannan tsarin ita ta janyo wa kanta duk abin da ya faru a kanta. Sai dai abin da nake gani ba za mu tsaya addu'a ɗin kawai ba. Ko wata hanya da za mu wuce ina ganin wannan hanyar in aka bi ta shi zai sa ta gyaru. Ba wai ina nufin zan yi watsi da ita ba kwata-kwata. Amma ba inda zan ɗora ta ba za ta ji daɗi ba. Wannan rashin jin daɗin sai zai sa ta koma gidan mijinta ta zauna kuma suna shi. Saboda duk abin da na shirya ki zai